To fa, yanzu yanzu Nafisa Abdullahi, jarumar cikin shirin Labari Na, wato Sumayya, ta fito ta yi magana a kan Naziru, inda take tuhumarsa akan cewa ya fito ya bayyana suwaye waɗanda suke ɗaukan wato mata su yi amfani da su kafin su saka su a fim, ya fito ya bayyana sunansu domin duniya ta sani. Inda daga ƙarshe za ku ji yadda Nafisa ta kira duk wadda ta san wani ya taɓa lalata da ita ya saka ta a fim, to ta fito, za a yi yaƙin ƙwace da 'yanci, ta fito ta yi magana domin dole za a nemo kowaye. Masu sauraron mu, ku gyara zama domin jin abin da Nafisa Abdullahi ta faɗa a shafinta, inda ta wani dogon rubutu kamar yadda za mu kawo muku rubutun mu gaya muku abin da ta faɗa wato akan Naziru Sarkin Waƙar, inda ita ma kalamansa bai mata daɗi ba. Kafin mu tsunduma cikin kawo muku rahoton, da Allah ku dangwala mana alamar subscribing sannan ku danna ƙararrawa, domin haka ne zai ringa ba ku damar samun labaranmu da bidiyon mu a kunshe da zarar mun ɗora za mu sanar da ku. Masu saurare, ga cikakken rahoton. Sanin kanku ne yau da ya kusan kwana 3 kenan ana ta taɓarza a kan maganar da tsohuwa Ladin Sima ta yi, inda jaridar BBC ta tattauna da ita, inda ta yi maganar cewa ba a bata wasu kuɗaɗe masu kauri, 2,000 zuwa 5,000 ake bata, inda su Ali Nuhu da Falalu Ɗorayi suka fito suka musanta, suka ce su kansu sun sha sun bata wato 40,000 a aikin da ta yi masu. Sai ga shi Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya yi wasu kalamai, inda babu shakka kalamin nasa bayan ya taɓa su Ali Nuhu ya kira sunansu ya caccake su, sai ya kira cewar ana lalata da mata a fim kafin a sa su. Wannan magana ce ta sanya ba ta wa wasu daga cikin wato matan jarumai wato daɗi ba, inda shi Naziru bai bambance waɗanda aka yi da su ba, kawai dai ya faɗa. Inda Nafisa Abdullahi a yanzu ita ma abin ya ƙona mata rai, ta fito ta wani dogon rubutu akan Naziru Sarkin Waƙan, inda take cewa kamar da kuka gani, Nafisa Official ta ce a kowace sana'a akwai matsaloli daban-daban da mutane ke fuskanta, akwai masu cuta, akwai waɗanda ake cutarwa. Zantuttukan da Naziru Ahmad ya yi babu shakka ƙage ne da ba a ɗaukansu da sanyi ko a ina ne. A ciki har da wato ƙagen yin zina, wanda shine dalilin da ya sa na saka kaina a cikin abin da bai shafe ni ba, amma kuma idan aka yi la'akari da abin da ya faɗa ya shafe ni tun da mace ce ni. Idan abin da yake faɗa gaskiya ne kuma yana da hujjoji da kuma shaidu, ina cikin mutanen da suke so su san suwaye masu yin hakan. Tun da ya faɗa wa duniya cewa ga abin da ake yi, to ƙarshen adalci wa wanda aka zalunta shine mu san suwaye kuma mu ɗauki mataki a kansu. Don a cikin doka ɗinmu na ƙasar nan da kuma film industry, wato masana'antar Kannywood, babu inda ya zama wato ko aka halatta mace kafin a sa ta a fim a yi amfani da ita. Akwai dokoki da suke za su hukunta dukkan wanda ya irin wannan. Daga ƙarshe kuma duk macen da ta san an taɓa ce mata ta ba da kanta a fim kafin a sa ta, ta fito ta yi yaƙin ƙwatar 'yancinta, ta gaya mana suwaye, saboda in baki magana ba, ba za a taɓa samun gyara ba. Allah ya sa mu dace. Abin da Nafisa Abdullahi ta faɗa kenan, inda take tuhumar Naziru Sarkin Waƙan tunda ya ce wato ana lalata da mata kafin a sa su a cikin shirin fim ɗin Hausa, to ya fito ya bayyana sunayen waɗanda suke lalata matan kafin su sa su a fim, tunda ai yana da hujja na ya sani ne shi yasa ya faɗa, to ya fito ya ce suwaye kuma da suwaye aka yi abin domin a ɗauki mataki. Inda Nafisa ta bayyana abin da ƙage ne saboda ita kanta da ba ta niyyar sa baki ba saboda abin da bai shafe ta ba ne, amma duba da maganar da aka yi gabaki ɗaya Kannywood aka yi magana matan, don haka abin ya shafe ta, inda yanzu ta fito yaƙin ƙwatar 'yanci na lallai ya bayyana waɗanda aka yi lalatar da su, suwaye suke lalatar. Inda ita ma Nafisan ta ƙara da kiran dukkan wasu matan Kannywood da suka san wani ya yi amfani da su kan ya sa su a fim, to su fito su yi magana domin a bankaɗo ko suwaye domin a hukunta su. Inda yanzu kamar yadda kuka ji dai wato Naziru Sarkin Waƙa yana tashar raddi ga mutane daban-daban, inda wasu matan suke fitowa suna barranta kansu da abin da ya faɗa.
Inda kuwa ɗazu mun kawo muku bidiyon Fati Slow inda ta yi maganganu masu dama akan Nazirin, inda har take cewa shi zai iya rantsewa da Allah bai taɓa lalata da wata a fim ba. Abin da ta faɗa kenan, inda ita kuma ɗayar wato ta fito ta ce babu shakka abin da ya faɗa Allah ya isa, saboda ita wallahi tun da take shekara ta 10 a cikin masana'antar babu wani darakta ko furodusa da ya taɓa neman ta, inda ta ce ita a ɓangaren ta Allah ya isa abin da ya faɗa. A ɓangaren mutanen gari kuma kalamin da Naziru Sarkin Waƙar ya yi sun masu daɗi kuma ya faɗi gaskiya, domin kuwa ana yin hakan ba wai ba a yi ba, sai dai abin da kawai bai yi faɗa ba shine cewa wasu daga ciki, kaga kenan bai yi rukuni ya ce gaba ɗaya ba. Tabbas dama an sha raɗe-raɗi ana faɗa cewa dama ana yin lalata da mata kafin a saka su a fim, sai dai in kina da kuɗi ki bayar, amma in ba kuɗi to fa ga abin da za a yi. Wasu daga ciki ne amma suke wannan abin, ba wai duka 'yan Kannywood ba, wasu daga ciki gurɓatattun ciki su suke wannan abin. Jama'a ya kamata a gane wannan. To masu sauraron mu, me za ku ce a dangane da kalamin Nafisa?